Mu da iyayenmu suka gabace mu wurinka da malamanmu da ƴan uwa da kullu man lahu haqqun alaina. Allah ta'ala ka tada mu a cikin amintattun bayinka allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yan uwa musulmi, hudubar mu a yau tana kallon yanayi da muke ciki. Sanin kowa ne muna ganin yanayi yana sauyawa, alamun iska da sanyi da buji yana karatu mu. Wannan wata aya ce babba daga cikin ayoyin Allah na jujjuyawa dare da rana da juyawa lokuta na shekara, damana, rani, bazara, hunturu. To musulunci akwai karantarwa da tanadar muna da hukunce-hukunce wanda suka ta'allaka da wannan lokaci, ta yadda in mun kiyaye za mu fa'idantu, mu ci ribar lokacin, mu kauce ma kuma kurakurai da suke iya faruwa ko na addinin mu ko na rayuwa a irin wannan lokaci. Shi dai abu na farko, jujjuyawar zamani ko kuma lokuta na shekara, waɗannan yankuna guda huɗu, da kuma jujjuyawar dare da yini, rana ta fito ta faɗi, dare ya fito, to wata sunna ce ta Allah wadda take bibiyar duniya. Haka za a ta yi har lokacin da Allah ta'ala ya gada duniya ta da kai ne, duk wanda ke cikin ta koma a wurin Allah ta'ala. Kuma ba za ka taɓa samun canji daga sunnan Allah ba, wagga tsari ne ya riga ya sa shi haka. To yana daga cikin baiwa ta Allah da ya yi ma bayi ne da rahama sai gare su wannan rarrabawar da aka yi muna a cikin shekara, aka sassaɓa mana lokuta. Wannan abu ni'ima ce, ko da baka san ba, ko baka tawakkai, baka tunanin yadda zai kasance abu, baka imagination, to ka auna a ce duk shekara sanyi ne, duk shekara a ce gaba ɗaya sanyi ne, ka san akwai takura, kuma ka san akwai ayyukan da muka yi na neman abinci na ibada wanda a lokacin sanyi kilan za su ta'azzara. Ka auna a ce zahin ɗaya ne ake duk shekara, ka auna a ce kilan damana ce duk shekara ba ɗagawa, kuma ka san duk rahamar ruwa da yadda muke son ruwa, in ruwa sun kai mu da kanmu ka ɗaga hannu roƙi Allah ya ce to a ɗauke kuma, domin da sun yawa sai zama musiba. Ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun roƙi a ba su, a yi musu ruwan sama, an ka roƙa kuma ruwa sun kai ta zubowa, sai su ce ya Rasulullah, kuma a roƙa mana Allah ya ɗauke. Ɗan adam kenan, in ka rasa musiba, kuma yan ka kuma ka dawa kuma musiba. Don haka wannan abin da ka roƙa kai an yi ka kuma Allah ya ɗauke maka. Ruwa rahama ne, amma da ya sun da ambaliya sai zama musiba da azaba. To dukkan lokutan in ka auna su suke, muƙaddara a ce babu dare ne ga babu rana gaba ɗaya, kullun dare ne, ya kake ji? Muƙaddara babu dare gaba ɗaya, kullun rana ce, ya kake ji? To waɗannan ba ƙananan ayoyi ba ne da ya kamata ga masu imani su yi nazari su lura. Duk yadda muke yan uwa musulmi, musamman irin wannan muhalli da Allah ta'ala ya kaddara muna, in dai ana zance irin wannan canjin yanayi, to ina ganin kusan muna cewa a cikin duniya ba wuri wanda Allah ya sauƙaƙa ma, ya ni'imta ma, ya ba mu wani ni'ima ta canza fusulul sana irin wannan muhalli na. Wallahi Allah ya ni'imta mu, amma ba ka gane sai Allah ya kaddara maka rayuwa a wani wurin da ba irin namu ba. Duk yadda ka ganin ni'imar Turai ko ka ganin ni'imar Asiya ko wani Larabawa, ka auna yanzu duk al'amarin Saudiya, in sun yi sa samu ruwa guda ko biyu ga shekara. A wana maka na a ce ruwa guda muka samu ko biyu ga shekara. Kuma ka dibiya ne kasa su duwatsu da abin da gare su da zahi, tsananin zahi. A wana mun yadda muke nan ba wadatar wutar ga a ce irin zahin su shi a zahin mu. Da Allah ya ba su wannan zafin daidai da zamani, sai ya ba su ni'imar da ka maganin zafi. Ka tafi Turai ka auna da dare guda dare ka bace gaba ɗaya babu shi. Gaba ɗaya bace, irin ni'imar ga ta kwanta ka rantsa idon ka wallahi ka rasa ta. Kuma in lokacin ya juyo kuma gaba ɗaya abu ya zama dare babu rana. Kuma kowanne sai ka takura, musamman ga wanda iya rayuwar irin tamu nan. A ɗaya daga cikin lokuta na san mun lokacin da muke azumin Ramadana awa 20, awa 20 ka yi sahur kafin ka buɗe baki, awa 20 ka yi. Wannan awa 4 cikinta za ka magariba, cikinta za ka isha'i, cikinta za ka shan ruwa, cikinta za a tarawih, kuma cikinta za a sahur. Komi haƙurinka ga ibada duk abin da kake sai ya kai ya ƙare, ka zo ka yi zaune kana jiran ranar ga ta faɗi, kuma Allah ya ƙyabe ta faɗuwa, kuma haka yanayin su yake. Ta yi tsayinta. Ku yi sahur ƙarfe 2 da wani abu tare da nan kuma mutane na kwana. Kuma ku kai 10 ba ku sha ruwa ba na mutane har sun mance sun yi tarawih sun yi isha'i. Tun 2 na dare har 10 azumi kuka yi. Kuma haka yake a Allah kuma da gudata. Sai dai abin da ya karu na kyautata wa kila, amma dai su gare su shi a dare da yini. Haka kuma lokaci ka juya sai a waye gari babu ma rana gaba ɗaya. Da an yi juma'a sai sun tashi an yi la'asar, saboda tsakanin juma'a da la'asar ba lokaci gare su. Sai a koma cikin ofis da cikin makarantu cikin dare ana karatu. Saboda ni babu rana kuma ta ɓace. Yawan musulmi, wannan yana da tsananin tsauri ga wanda bai saba da wannan yanayi ba. Banda lalura kullum cikin ruwa kake da zubar kankara, Auna muna ce wannan sanyi muna da shi nan baka da abin gasa ɗaki ko gasa mota. To wannan ni'ima ce ta Allah babba, amma dai mu sai Allah ya muna mu'tadil, komai muna tsaka-tsaka. Sanyin gwargwado, yan watanni ana marmari ta yate, zahi ya zo gwargwado, ruwan su zo wata 4 wata 5, wannan kusan duk duniya ba inda yi wannan ni'ima. Yan uwa musulmi, ya zama wajibi gare mu gode ma Allah, sannan mu ga ya za mu yi a cikin kowane lokaci mu ci riba ta yi. To zancen mu yana kan lokacin ɗari, yan uwa musulmi. Shi akwai hukumce-hukumce wanda musulunci ta tanada muna a lokacin da ake ɗari irin wannan. Na farko, ɗan uwa musulmi, ina kai ina zagin Allah, ina aiki kai haka gare ka, iyaka ka masha Allah, wai akwai sanyi, Allah ta'ala ka ba mu lafiya ka kare mu da cutar da a ciki. Ka yau ana iska iska, to da Allah tare abin da ana karewa a ruhi inda ba so ya ɓaci da kura ɓaci da kura. Amma an yi buhu kai a shar, iska ya kaɗo buhu ko ya ɓata maka shar da kai, ko kuma kila ko kuma ka hito ko jiki. To yan wasu dai a kiyaye imani, a kiyaye harshe. Allah ta'ala yana cewa cikin hadisul qudsi, ɗan adam yana cutar da ni, yana zagin yanayin lokaci da ya samu kai ne, kuma ni an yanayi ni ka caccanza wannan lokaci, musamman ga irin al'amarin sanyi. Al'amarin ga hannuna yake, ni nake juya dare da yini, don haka duk abin da ya faɗa ma lokacin nan da bai ji daɗi ba, ni ya faɗa ma. Abin da Allah ka wasu roƙon alkhairin da a ciki, sadda ya zo sanyi na akwai alkhairai da yawa gare shi. Marasa lafiya sun yi kowa sannan sadda aka sanya sun samun waraka da warkewa. To ka roƙi alkhairin da a ciki, ka nemi tsarin Allah daga abin da rayuwa ba ta so kuma wanda zai zo ya wuce. Yana da cikin abin da ya wajaba ga musulmi su kiyaye a cikin lokacin ɗari irin wannan shine cikawa alwala da wanke duk inda ya kamata. Kada mutum ya gaggauta saboda yana jin sanyi facal facal facal. Wannan yin gaggawa saboda ana sanyi, kana ta yin tattalin motsa ka wuce, wai ba ka son ruwa su taɓe ka, to yana ja maka zuwa gaban abin da aka ce ma aqabi, wata kafa da bata samu ruwa ba wurin wankewa. Sadda duk ka tafi facal facal saboda ana sanyi musamman da asuba, to akwai yiwuwar wannan facal facal ya waye gari akwai inda baka wanke ba. Sadda duk baka wanke ba, ɗan uwa musulmi, matsala ta farko da alwala ba ta yi ba. An yi sallah haka nan sallah ba ta yi ba. To ina kai in dai sanyi zai kai ka ga yana ce sallar ka ba wata, alwala ka ba wata, akwai bala'in da haka yan uwa musulmi. To bancin wannan akwai alƙawalin azaba ga duk wanda adda ɗabi'a yin alwala bai cika abubuwan da shari'a ta ce a cika ba. Manzo sallam ya ce wailul lil aqabi minan nar. Lalle kaiton azaba ko kalmar azaba ta tabbata ga kafa kafa wadda ba ta samun ruwa da musulmi ke yi a lokacin da suke wanka ko suke alwala, ba don komai ba saboda kila irin wannan matsala ta sanyi ko rashin kulawa. To na ɗaya dai ibadar da an kai bata yi ba, yan uwa musulmi, wannan al'amari babba ne. Sallar ta biyo ba ta yi ba, sannan akwai alƙawalin azaba ga wannan gaba ce sai Allah ya kona ta. Shin in hannu ne abewa kuma ko yatsa ko huska, in an ka kona yatsan mutum, jikin aka kona gaba ɗaya ko yatsa ce? A haka in short dai kalma ce za a kona aqab, kalma ce za a kona wannan bawan Allah da aqab. To alwalakka ta ja maka shiga wuta da hasarar ibada, ko manya manya al'amura ba na hasu muna tsammanin su yan ƙanana. Abinda an naka shine jin cewa wahalar alwala ta karu a wannan lokaci, wahalar wanka ta karu a wannan lokaci. Don haka wannan ƙi da haka yi na taɓa sanyi sai ya zama ƙarin ibada gare ka, ƙarin lada gare ka. Na san ban jin daɗi amma bari in saboda ya zama ƙarin ibada da ƙarin lada. Manzo sallallahu har ya takai har ya haɗa wannan da cewa wannan fazalikum rifa ya faɗa abubuwa guda uku, ya ce Allah ta'ala yana kankare zunubai da su, yana ɗaga daraja da su. Daga cikin su ya ce shine isbabul wudu'i alal makarihi, wannan hakurin ka yi alwala cikakka lokacin sanyi. Manzo Allah ya ce da wannan Allah ka karkare maka zunubai ya ɗaga darajarka. Tare da shi sai kawo abin nan intizaru salati ba'da suwa, yin dakon sallah ka zo kana jiran lokaci yayi, kuma bayan ai sallah kuma ka dan samu lokaci na azkar da kuma nafila in lokacin da ake nafila ne. Ya musulmi, dole mu kiyaye a wurin wankewa, mu san ibada muka yi. Shari'a bata hana ba idan akwai dan abin da zai dumama maka ruwa don samun sauƙi. Ai yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sadda aka kawo sanyin ba ana nufin azaba da tsanani gare ku ba, amma dai in babu ibada ce ka daure kai. In kuma akwai dan abin da za ka dumama ruwa, babu inda shari'a ta hana maka dumama ruwanka. Abin da malamai suke karanta shine ga abin da ya zama to kana da mallaka gare shi, kamar misali saduwa da iyali. Aka ce to yana da kyau ka yi taka tsantsan sai ka tanadin ka san wankan nan yana zama lalura gare ka a daidai lokacin nan, to sai ka yi tanadi, ka yi tanadin ɗan abin da ka san da cewa akwai ruwan zafi ka ɓoye, ko kuma cikin sauƙi kana ita ruwan zafi domin ka yi wanka, domin yanayin ɗari bai isa ya sa ka samu jinkirin sallar asuba ba. In kuma babu, to ka yi wankan nan kana watsa kana zabura tsaye, in dai ba rashin lahiya tabbata ta ya kawo maka ba, wannan ibada ce. In kuka sai yana kawo maka rashin lahiya, to min babu aula ka yi makanka tanadi.
Allahumma illa abin da baka da sultani da shi, misali namiji ne ko mace ne yayi mafarki, wanka ya wajaba gare shi, to bai da iko, to wannan sai bai da hali, amma dai taka tsantsan ya ga cewa wannan bai yi wasa da lokacin sallah ba. Yana da cikin abubuwan da ake karantar da al'umma shi cewa a lokacin da wannan lokaci ya zo na ɗari, to tsarin da Allah ta'ala ke kamar da muka ambata shine dare yakan yawa, rana ta kasance ɗan kaɗan, kuma ko yanzu mun fara ganin haka, sai ga asuba ɗin da ake ƙarfe 5 ta kusa koma ƙarfe 5:30, sai ta zama ƙarfe 5 da minti da rabi da minti 5, sai ta koma da 40, sai ta koma 6 saura kwata. Kaga wanda minti 15 na karatu sun koma cikin dare. Kuma na nan magaribar da kila ake yi misali ƙarfe 7, sai ka ga ita kuma ta dawo 6 da saura kwata ko ta dawo 6:30. Waɗanda awoyi biyu an ka rage magariba kuma an ƙara ma dare. To ta haka sai rana ta tsuke, sai ya zama riba ga masu azumi. Ranar ta sa'o'in da sun rage, sannan kuma akwai sanyin yanayi, don haka babu tsananin zafi ba lokaci mai tsawo. Manzo Allah ce wannan ita a ganimatul barida, ita a ci ganima, ganima ta arha, baka ta yi yaƙi ba, ba a kashe ba, ba a kashe ba. Manzo Allah kira kenan. Don haka ana zaburwa ga cewa mu ci ribar lokacin ɗari ta yadda azumi na sauƙi, babu zafi kuma lokaci ya rage. Yanzu nake ce mana cewa wasu bayan Allah suna azumi sa'a 20, kuma dole haka za su yi ne domin shari'a tana diba musu dare da yini ne. Abin nan hita haske na asuba da kuma na faɗuwa. To sannan daren shi kuma kamar yadda muka ce ya karu, shi ya karu nan kenan lokacin ya yi tsawo, akwai lokacin bacci da za a raka ba. Mutum ya bacci ya sai ya raka, kuma sai ya tashi lokacin addu'a da sallah da istighfari da fuskantar Ubangiji ne. Bayan Allah haka suka ɗauki wannan lokaci riba don tahajjud da addu'a da zikirin Allah da neman gafara da kuma yin azumi takaitacce, kuma wannan ita an riba da ya kamata mu ribanta. هذا ولنكثر في كل أوقاتنا من الصلاة والسلام على رسولنا، فإن الله تعالى كرمه في الملأ الأعلى فصلى عليه وصلت عليه ملائكته، وأوجب عز وجل ذلك على أهل الأرض. قال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا، واجعل لهم النصر والعزة والغلبة. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم برحمتك. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهادم الأحزاب، اهزم بني صهيون والاحتلال الغاشم الصهيوني على قطاع غزة والفلسطين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل أقدامهم ونكس أعلامهم. اللهم أدم على ولاية زمفرة ودولتنا نعمك وجودك وفضلك، وبارك في خيراتها وأهلها، واجعلها دائما في سعادة ومن الخير في زيادة. اللهم انشر الاستقرار والسلام في بلدان المسلمين والعالم أجمعين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.